Matsalan kira'in gona kuma matsala ce mai maganganu sosai da yawa a ciki. Za a iya cewa a iyakan dai fahimta ta da matsalar, babu wani ƙauli a ciki wanda ba wani malami wanda bai faɗe shi ba. Ba wani ƙauli daga ƙarshen dama zuwa ƙarshen hagu. Misali, a wajen malaman Malikiya, kamar yadda zamu gani a nan, bai halatta a kira'in gona da abinci ba, saboda hadisi na Rafi ibn Khadij. Da abinci ko da abin da zai fito daga cikinta bai halatta ba. Ina fatan mun fahimta. Saboda kar mu manta, kira'i fa ba muzara'a bane ko? Saboda haka ba za ka iya kira'i da mutum akan, me yasa ba za a kira'i akan abin da zai fito daga cikinta ba? Saboda kira'un alal majhul ne ko? Kuma dole dole shi a musulunci in za a yi mu'amala irin wannan na joint venture, mu'amalat na sharaka, duk da kira'i baya cikin mu'amalat ɗin sharaka a ganin malamanmu, duk da wasu suna ganin shi a cikinsa, dole dole ya zama lakuma jami'an gunmuhu wa alaikuma jami'an hurmuhu. Ina fatan mun fahimta. Idan amfani ya samu, naku ne ku duka. Idan rashi ya samu, naku ne ku duka. Amma idan ka ce, "Okay, zan karɓi hayan gonan nan, zan noma, amma abin da zai samu a ciki zan biya ka, in an samu zan biya ka 10%, ko an samu," ba fa muzara'a ba, haya, ko a'a, zan biya ka, dan an ce an samu zan baka 10%, to kaga ya koma muzara'a ko musaqat. Musaqat ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shi da mutanen Khaibara ko? Amma in ka ce, okay, haya ne, shi haya dole zai zama akan wani abu ne muayyan, wato kaman sulusi, rubu'i, ko kuɗi, zan baka buhu 10 ko buhu 20. To bai halatta ba, shine kira'i. Bai halatta ba a wajen Malikiya, sai dai da kuɗi kaɗai, sai dai da kuɗi kaɗai. Malaman Shafi'iyya suka ce a'a, ya halatta ko da kayan abinci ne, matukan ala zimmati ne, matukan ala zimma ne. Ma'ana ala zimma, ko gonan ta fitar ko bata fitar ba, ka bani wannan gonan naka, a ka'ida ana sa ran samun buhu 100, ni kuma bayan noma zan baka buhu 5, ko da ba a sami ko buhu 1 ba, sai ka bada buhu 5 ɗin, saboda ala zimmati. Suka ce ai ba komai in dai haka ne. Hanabila suka ce a'a, ai duk abin da za a iya bada kuɗi, za a iya bada duk abin da yake matsayin kuɗi, domin aka ce kuɗi ba naqd ne kuɗi ba. A Hausa ne ba mu da bambancin su, amma a Larabci suna bambantawa alal aqal ala mustawal mustalah. In aka ce kuɗi, duk abin da zai iya baka dama ka sami wani abu ka bada shi ka karɓi wani abu kuɗi ne. Wayar nan kuɗi ce, ruwan nan kuɗi ne, littafin nan kuɗi ne, mutum ma kuɗi ne. Don mene? Duk abin da za ka iya ba da shi ka karɓi wani abu min almal. Ina fatan mun fahimta. To don haka yace, ah, to in dai abu sunan shi kuɗi, za a karbayar a karɓi manfa'a. Me bambancin in bada kuɗi da in bada abin da in na bada kuɗin ma shi za a je a yi? Me bambancin in bada kuɗi da in bada buhun masara? Ba bambanci a ganin malaman Hanafiya. Saboda haka ba su yi aiki da hadisan wancan hadisan Rafi da zamu karanta a cikin nan ba, saboda dalilansu hadisai ne wanda sun yi ittirabi, har manyan malaman hadisi duk sun yarda, duk da suna nan cikin Bukhari da Muslim da sauransu, amma dai sun ce hadisan sun yi ittirabi da yawa, don haka ma'anansu ya bayu zuwa ga dukkan fassasarin da malamai suka yi. Wasu kuma suka ce mutlaqan bai halatta ba, ko da menene, ko da kuɗi ne, ko da kayan ne, ko da menene, bai halatta ba. Wasu kuma suka ce ba komai, za a iya yi alal rubi aw thuluthi aw ala ma tasha, kayi kira'i, zan baka kayan abinci, amma in na sami noma na ya fito zan baka percentage kaza. Wannan faɗin Auza'i kenan. To haka dai malamai sun yi aqwal da yawa, amma a mazhaban Malikiya, wanda shine zamu gani a wannan, kira'i baya taɓa yoyuwa sai da cash, sai da cash. A in zaka karɓi, me ake cewa ne wai na gona? Jingalla. A ba jingina bane. Yawa, jinga ɗin ko dai jingalla ɗin ko galla ko wani abu irin wannan galla. In zaka karɓa to sai dai da kuɗi. Sawa'un nakdan aw ala dhimma, amma dai ka biya da kuɗi ba da kayan abinci da zai fito da gonan ba a wajen malaman Malikiya. Amma zai iya yiwuwa wato ya zama da kayan abinci a wani ƙauli, duk da wani hadisi na Rafi ibn Khadij din ya ce banda ta'am.
Dalilin wannan saɓanin shine, menene dalilin wannan hadisan? Inda zaka ga fiqhun malamai kenan. Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bari mu karanta hadisin farko. حدثني يحيى عن مالك عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن عن حنظلة بن قيس الزرقي عن رافع بن خديج أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن كراء المزارع. وقال حنظلة: فسألت رافع بن خديج بالذهب والورق فقال: أما بالذهب والورق فلا بأس به. Arwaito wannan hadisin da isnadin shiga yana daga Hanzala ibn Qais ya tambayi ya daga Rafi ibn Khadijin, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a karɓi hayan gona ko gonaki. Sai Hanzala ya ce, ko da da kuɗi zan ba da zinari da azurfa in karɓi hayan? Ya ce a'a, da zinari da azurfa ba laifi. To a nan sai malamai suka ce, me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya hana? To na farkon dalili shine gharar, kamar yadda muka sani. Garar ɗin da ke ciki, in ka karɓa ka ce zaka bada daga cikin abincin da zaka samu a ciki, ka san zaka samu ko ba zaka samu ba? In haka ne ku yi muzara'a kawai mana. Ya ce sai shi wannan ya tambaya, ya ce har da idan zai zama da zinari da azurfa zan biya? Ya ce a'a. To saboda haka sai suka ce, amma idan yau na ce na farkon illa shine gharar. Illa ta biyu wanda malamai suka fi tsayawa a kansa shine lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo Madina, sai ya zo mutanen Madina suna wata irin mu'amala wanda yanzu ma manoma suna wannan abin, masu gonaki. Sai mai gona sai ya ce maka ga gonansa, ya yanka maka wani sashi zaka noma, in ya fito zaka bashi wani abu, sawa'un kuɗi ne ko ba kuɗi ba. To amma ya san cewan inda ya yanka maka ka noman nan wajen da bai da kyau ne a gonan, ko a'a, wajen da in kana nomawa shi zai amfana da nomawanka ne. Kamar misali tudu ne, shi yana kwari, wajen da ake ban ruwa ne, saboda haka ka gama zuba taki da ruwan da ka zuba ya koro takin gonansa, sai ya zama kai kake masa bauta. Sai ya baka sashin tudun ya riƙe kwarin, ya baka inda bai da kyan. Mafi yawa yanzu mutanen ƙauye, kasan su suna ganin, ana ganin su ba su da wayo, suna ganin sun fi mutane wayo, amma muhimmi shine wayon da ya dace da addini. Me amfanin kai wayo ka cutar da wani? In kaga za su bada gona, yawanci sai gonan da sun san bana bata dace a noma ta ba, lokacin irin ban iska ne, lokacin da ya kamata a dan daga mata kafa ne. Dan kowace gona in aka noma ta shekara ɗaya biyu, masanan noma ne da suka sani, ni ba abin da ba harka ta ce noma ba. Ko in aka noma ta shekara ɗaya biyu ko dai wani wasu adadin shekaru, ana ɗaga mata kafa. To in za su baka haya, sai su baka haya daidai lokacin ɗaga kafan nan. Sai ka je wurin da za a sami buhu 100, sai ka kare da ƙyar ka sami buhu 10 ko 20. Kamar bana manoma suna ta bani labarin an sami jarabawa ƙwarai da gaske a gonaki. Inda aka saba noma buhu kaza, sai a sami ɗaya bisa ukun wannan, kuma duk hidiman an yi kila har da ƙari ma, saboda ƙasan tana buƙatan wannan shifting cultivation ɗin. To, saboda haka sai ya zo mutanen Madina suna wa mutanen Makka haka. Shi mutumin Makka bako ne, bai san gona kaza da gona kaza da yanayin noma ba, amma ba an ce sahabbai fa suna yi ba tsakanin su da junansu. Watan dai a cikin mu'amala gaba ɗaya. Sai ya zo mutanen Makka duk gonakin da aka ba sai ba su ji daɗin su. Ko a'a ba a yi ba, amma sun saba kafin musulunci suna yi. Da mutanen Makka suka zo su ma suna buƙatan gonaki. Ko da yake ka san mutanen Madina su ne suke gona. Dan a lokacin wanda yake gona shine kamar wanda yake da gidan mai. Ko da ko yanzu haka ne, mun dai lalace ne kawai mun bar gona. Amma masu gonaki su ne masu arziki. Ko shi kaman hadisin Abu Huraira sananne ko na riwayar manzon Allah ya kuluna aksara Abu Huraira. Yace ga dalili, shi yana lizimtan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan ya samu dan abin da zai ci ne. A lokacin da su mutanen Makka muhajirun suna kasuwa suna tallawa, zai sai kaza, wa zai kai kaza, yushghiluhum safqu fil aswaq. Su kuma mutanen Madina suna can gonakinsu. Shi kuma yana wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masu gonaki su ne manyan mutane. So muhimmin abu dai sun saba wannan mu'amalar. To da aka zo gudun kar a shigar da abu zuciya, a zo a ba mutumin muhajir gona a bashi kuma ya zo ya noma bai sami abin da yake so ba, ya zama shi ba ga kuɗin shi na haya da ya biya ba, shi ba ga mahasil ɗin noma ba, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rufe wannan ƙofa. Wannan shine fahimtar mafi yawan malamai. Saboda haka sai ya ce to in zaka bayar ka ba mutum Ka ba mutum gonan kawai fi sabilillahi, ko dai kai ka noma ko ka bashi ya noma, amma ba ka ce sai ya baka wani abu ba. Ina fatan mun fahimta. To dai maganganu sun yawa ƙwarai da gaske. A Ibn al-Arabi al-Maliki a cikin Al-Qabas ko yana cewa wannan mas'alan tana cikin mafi wahalan mas'aloli wanda magana suka yawa a cikin su, ittirabat na malamai da maganganu suka har haɗe da juna saboda wahalan da ke cikin mas'ala. Ga abin da Rafi ibn Khadij ya faɗa, ga kuma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da mutanen Khaibar, ga kuma abin da wasu sahabbai, kamar yadda zamu gani, a su Sayyidina Abdullahi ibn Umar, duk da yake wasu sun ce ya dawo ya bari bayan sanin cewar Rafi ɗin ya ga hadisin da ya ruwaita. To amma kuma wannan mimma ta ummu bihil balwa, ba mas'ala ce da za a ce ka san akwai mas'ala da idan aka ruwaita to za a iya ɗauka daga wajen sahabi ɗaya, amma akwai mas'alan da ya kamata fiye da mutum ɗaya su faɗi wannan magana, saboda mas'ala ce da ta shafi kowa da kowa. To kamar wannan matsalan gona, mafi yawan su manoma ne, to ai ya kamata a ji daga wajen sahabbai da yawa, ba abin da ya kamata ya ɓuya bane ko? To shine ake kira mimma ta ummu bihil balwa.